Da su je su yi sallah ba, ta ruwa suke su a matsayin su.
Na'am. Ba sa zuwa su yi sallar a kan lokaci ko ba sa yi gaba ɗaya?
Baya zuwa a kan lokaci.
Na'am.
Sai bayan an sha ruwa, wasu ma lokacin da za a tarawihi suke zuwa.
To. Na'am. To. Insha Allah malam zai amsa. To malam, a tambaya ta farko yayin nan daga Barakallahu ta ce, Allah shi gafarta malam, wacce irin addu'a ya kamata mutum ya yi, irin addu'ar za a dan gaya mata wasu daga cikin addu'o'in da ya kamata mutum ya yi kafin a shan ruwa.
Tayyib. Wato lokacin da aka sha ruwa, aka sa wani abu a baki, to sai mutum ya ce zahaba zam'u wabtallatil uruq wa thabata al-ajru insha Allah. Zahaba zam'u, wato kishin ruwa ya tafi. Wannan addu'a ce daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kishin ruwa ya tafi. Wabtallatil uruq, jijiyoyi sun buɗe. Yanzu da suna tsuke, yanzu an samu an sha ruwa. Wa thabata al-ajru insha Allah, sannan kuma lada yanzu ta samu da izinin Allah. Saboda azumin da aka yi yanzu an samu lada. To wannan kalmomi ne na Annabi sallallahu alaihi wasallama da yakan yi lokacin shan ruwa. To in kika yi wannan, sai kuma ki ƙara da dukkanin addu'o'in da za ki roki Allah a wannan lokaci. Domin wuri ne da aka ba da daman a yi addu'o'i. Buƙatocinki na duniya ko na lahira duka a wannan lokaci kin samu ki roki Allah. Ki faɗa da Hausa kamar yadda kike roƙo na yau da kullum, amma kina gaya ma Allah ne da sauti ƙasa-ƙasa, shi yana jinki. Domin ya fi kusa da ke fiye da wato hablul warid, fiye da ma jijiyan da take tun daga ƙeyanki ya sauka baya. To Allah ya fi kusa da ke fiye da wannan. Yana jin duk abin da kike faɗi. Don haka sai ki faɗa da sauti ƙasa-ƙasa, ki faɗa da Hausa ko da harshen da kika fi iyawa. In Larabci zai samu shi aka fi so, amma in bai samu ba to sai mutum ya yi da harshen shi, ya roki Allah abubuwan da yake so. In Allah ya so yarda, sakamakon wannan azumi da wannan lokaci da ya dace na buɗe baki, to za a karɓa mishi duk abin da yake faɗi insha Allah, matukan babu sabo a ciki.
Malam, mai tambaya na gaba Abdulmalik ya ce akwai wasu zaka ga musamman a lokacin shan ruwa ya yi, an kuma gashi ana kiran sallah ne a lokaci guda, ko saboda misali an wuni da yunwa ne, gaggawar abincin yana gabansu, sai su bar sallar, sai su je su ta fama da abinci har lokacin sallar misali magariba ya wuce, har ma sai an zo misali sallar tarawishi ko isha sai su haɗa. Yaya matsayin wannan yake?
Wanda aka ce gashi ya yi azumi kuma ga lokacin sallah na magariba ya zo, amma maimakon ya tafi masallaci misali, shi yana tsayawa har lokacin tarawi kafin ya sallan magrib. Abin yana da ban mamaki kam, saboda ita sallah wato ita ce take gaba a kowane irin ibada, dukkanin ibadoji in ka cire tauhidi, to sallah ita ce take gaba. Wanda baya halatta mutum ya yi wasa da ita, balle magariba da lokacinta baya da tsawo sosai. Don haka yana da kyau shi liman ya ɗan jinkirta kaɗan ta yadda za a samu a sa wani abu a ciki. Domin manzo Allah sallama ya nuna mana gaggauta buɗe baki yana daga cikin sunnoni, kuma yana ma Allah daɗi ya zamo an gaggauta buɗe baki. Ba burgewa ba ne mutum a ce gashi rana ta faɗi, amma shi ya ce ba zai sa komai a ciki ba sai an idar da sallah. Waɗansu daga cikin 'yan bid'a sun fassara thumma atimmu siyama ila layl da cewa Allah ya ce a cika azumi zuwa dare, sai suka fassara dare da fitowan taurari, cewa sai taurari sun fito kafin su ci abinci. Wannan bid'a ne. Abin da yake sunna, allailu a nan na nufin ghurub, wato faduwar rana. Faduwar rana shine dare. Ana cewa rana ta faɗi to sai ya ci abinci, shine an cika azumi zuwa dare kenan. To wanda ya jinkirta ga rana ta faɗi amma bai ci abinci ba har zuwa lokacin, kamar yadda muka ji bid'a ne. Haka kuma wanda ya gaggauta ya ci kafin rana ta faɗi, shi ma laifi ne.
To abin da yake daidai shine bayan rana ta faɗi sai a ɗan sa wani abu a ciki sai a zo sallah. To shi liman kenan dole ya kula da cewa a ɗan ba mutane dama su sa wani abu a ciki sai su samu sallah. To amma shi wanda bai ma nemi masallacin ba, ya tsaya himman cin abinci kawai ne. In ya zamo ɗabi'a nashi, to wannan laifi ne. Amma in ya zama ba ɗabi'a ba ne, wani dalili ne ya bujiro mishi a wannan ranan ya tsaya ya ci abinci. To kafin ya ankara ya tafi masallaci an idar. To wannan ba a sa shi cikin masu laifi, don an nuna mana hadisin Bukhari muna iya gabatar da abinci in ya bijiro cikin uzuri, idan ya zamo wani abu ne ya riƙe shi, kamar misali yunwa, ga abinci yana so ya ci dan ba zai samu natsuwa ba in bai sa abinci a ciki ba, ya shiga sallah. To amma ya zamo ɗabi'a kamar yadda mai tambaya yake bayani, to wannan azumi yana hana, yana sa tsoron Allah ne, yana daga cikin gayan azumi, la'allakum tattaqun, ko za mu samu tsoron Allah. To idan ya zamo ba zai samu tsoron Allah na tsayar da sallah ba, to kaga kenan akwai ban tsoro akan cewa azumin nashi yana cika sharuɗa da dokoki yadda ya kamata ko bai yi. Allah ya samu dace.
Amin amin. Za a iya samun mu dai akan wannan namba 0809775 449, ko kuma a sami mu akan 08023739992. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Wa ke magana?
Amina ce.
Amina daga ina?
Daga Magajin Gari.
Na'am, muna jin ki, me tambayar ki?
Malam da haka, menene hukuncin wanda an aka sha ruwa sai ya fara shan ruwa da taba haka, ba zai sa komai a cikin sa sai dai amfani da taba?
Na'am, taba sigari?
Eh.
To. Assalamu alaikum. Wa ke magana? Sadiya? Daga unguwar Sunusi. Na'am, muna me tambayar ki? Na'am. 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 Na'am, ka. Na'am. To madalla. To insha Allah ina ga wannan su ne masu kira na ƙarshe da za mu ɗauka, kasancewar lokaci ya karatu. Malam, mai tambaya Amina daga Magajin Gari ta ce me hukuncin wanda daga shan ruwa bai fara da komai bai fara da taba sigari?
Na'am. Taba sigari wasu kan ce makaruhi.
Na'am.
Ƙila shi yakan sa ake ganin ba wani matsala ne cancan ba.
Na'am.
Amma a haƙiƙanin gaskiya taba sigari haramun ce.
Na'am.
A ƙa'ida na shari'a, in kai nazarin dukkanin dalilai zaka sa ta cikin haramtattun abubuwa.
Na'am. Na'am.
Domin Allah yana halatta mana tayyibat ne, abubuwan da suke masu tsarki masu kyau.
Na'am. Na'am.
Amma abubuwan da za su halakar da mu, kamar yadda yake cewa wala tulqu bi aydikum ila tahluka wa ahsinu inna Allaha yuhibbul muhsinin. Kar ku jefa hannayenku zuwa ga halaka, ku kyautata, Allah yana son masu kyautatawa. To abin da yake zai cutar ko zai kashe mutum, mutum kuma ya zamo yana amfani da shi, akwai ganganci ko a hankali ma.
Na'am. Na'am. Na'am.
Domin ko a jikin kwalin taba sigari za a rubuta maka fa wannan fa kamar yadda Allah ya ba mu labari ne, su ce inna ma nahnu fitna fala takfur.
Na'am. Na'am. Na'am.
To wannan wato su ce mu fa fitina ne, kar ka kafirce.
Na'am.
Kuma tare da haka a bi su din a fitinan nasu. To wannan ma za a ce za fa ka iya kashe kanka da wuri da wannan.
Na'am.
Tana cutarwa, ko a sa hoton hanta ta da gargaje ma a jikin kwalin. Tare da haka kuma mutum ya ɗauki kuɗin shi ya je ya siya yana amfani da shi.
Na'am.
To in muka kalli hukuncin za mu iya fahimtar to yaya za ka zo ma Allah kai buɗe baki bayan an bautar da kai da azumin nan, kana kusantan Allah da shi, sai kuma ka zo ka ce da abin da Allah bai so Za ka yi buɗe baki da shi.
Na'am.
Kaga akwai garaje, akwai sakaci, akwai wani irin abu mai kama da izgili ma a ciki wanda la ya juz. Annabi sassan ya ce mutum ya yi akan ko ruwa ko dabino, kamar yadda hadisai suka zo. Wannan shine abin da ya dace.
A gurguje malam, kasance lokaci ya karatu, a Sadiya daga unguwar Sunusi ta ce me hukuncin takan yi addu'a cewa Allah ya bata miji na gari nan da shekara mai zuwa, iyakan cewa Allah ya iyakance lokaci ga Allah.
Na'am.
Sannan kuma wace addu'a za ka bata don ta samu biyan buƙata?
Tayyib, wato mutum ya addu'a zuwa wani lokaci, ya Allah ka bani miji na gari kafin lokaci kaza. Eh, wannan ɗalab ne, mutum yana nema ne, yana iya faɗin wannan. Amma Allah Maɗaukakin Sarki shine fa'alul lima yurid. Shi yake duba menene yake so ya yi sai ya yi, menene ya dace da ke sai ya miki. Bi ma'ana kamar hadisin da muka ji ne, duk addu'an da ka yi ɗayan uku ne, ko dai a gaggauta a baka ɗin kamar yadda ka nema, ko kuma a jinkirta maka zuwa ranar alkiyama, ko kuma a duba wani sharri sai a tushe maka wannan sharrin gwargwadon addu'anka. Don haka kada ko da kin yi addu'an ba ki ga hakan ba, ki ce kina ta addu'a ba a karɓa ba. Akwai hikiman da Allah Madaukakin Sarki ya ajiye ne don haka. Amma faɗin wannan addu'an ba laifi ba ne, sai dai Allah Madaukakin Sarki shi yake yin abin da ya so sanda ya so. In ya rubuta miki zuwa lokaci kaza ne, sai lokacin ya zo. Don haka yana da kyau a ci gaba da addu'an da haƙuri. Amma wace irin addu'a za ki yi? Wato yadda kike addu'a, mutum ya samu yi addu'a da harcen shi. Amma mu ji ladubban addu'o'i na baya, cewa ya zamo an yabo ga Allah, an yi salati ga Annabi sallama, an yi amfani da sunayen Allah kyawawa, sannan ki addu'an da kike so, sannan ki nemi dacewa da lokutan da ake karɓan addu'a. To in kika tsara wannan da Hausan ki ma sai ki addu'a, ki tambayi abin da kike so, insha Allahu Allah zai baki.
To Allah ya saka da alkhairi. Alhamdulillah, masu sauraro, alhamdulillah nan muka kawo ƙarshen shirin na Mumbarin Ramadan na wannan rana, inda muka shafe kusan awa guda kenan tun daga 10:30 zuwa yanzu da Malam Kabir Lawal Garba, shugaban makarantar Almadina Islamic Academy da ke nan unguwar Rimi. Insha Allahu a gobe za mu ci gaba da wannan maudu'i da muka ɗauko da malam, inda kuka ji ya kawo mana wasu ladduba har guda ɗaiɗai zuwa 14 a yau, wanda musulmi ya kamata ya yi ya riƙe wajen neman buƙata ga Allah Subhanahu wa ta'ala. Insha Allahu za mu ci gaba, za mu ɗora akan wannan maudu'i gobe da malam. Insha Allah malam, a madadin masu sauraro da hukumar gidan rediyon Kaduna, muna godiya.
Madalla, jazakumullahu khairan.
To nan za mu karkare shirin a madadin jami'in da ya sada ni da ku, Faisal Ridwan, sai a ni Abubakar Garba Bala da na gabatar da wannan shiri a wannan dare, da kuma Malam Kabir Lawal Garba, yake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.